Mu subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahoton.
Tirƙashi ana wata dai fa ga wata. Al'amari kan batun lugudan wutar da Lakurawa suka sha a hannun sojojin ƙasar ta Najeriya a jiya. Masu saurare, a halin yanzu dai wasu rahotanni na ƙara bayyana cewa su ma dai wato dai wannan Lakurawa fa ba a bar su a baya ba, domin tabbas su ma fa sun ɗan maida martani ga sojojin ƙasar ta Najeriya da suka kawo musu hari a jiyan. A wato dai fa ƙauyen nan na wato dai Ajere a local government ɗin nan na Sokoto local government. Masu saurare dai sai ku gyara zama kuma tare da dai da ƙara biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo namu domin ku ji yadda wato dai al'amarin ya kaya. Masu saurare, amma kafin nan za mu so idan ya kasance wannan shine fa kenan zuwanku na farko ta kuma ya barka da kai mana subscribe tare kuma danna mana alamar ƙarshen sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Al'amarin sabuwar ƙungiyar nan dai ta Lakurawa wadda take wato dai ta yin tsiya a Najeriya, wadda ake ta fafatawa da ita a kwanan nan, har suka yi bidiyo kan shahararren dai ɗan ta'addar ƙasar nan ta Najeriya Bello Turji Kacalla kan cewa ko ya jefar da makamansa ko kuma dai fa su zo su hau kansa. To fa al'amari ya canza salo, ta canza zani. A halin yanzu dai fa a jejin da muke samun rahotanni kai tsaye daga BBC kan cewa rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya dai ta samu nasarar yin lugudan wato dai lugudayen wuta ta sama da kuma dai ta ƙasa akan wannan 'yan ta'adda da ake wa laƙabi da Lakurawa. Wani tabbas masu saurare, a halin yanzu dai wasu daga cikin tabbas Lakurawan sun gudu daga jihohin nan na wato dai Sokoto da kuma dai fa Zamfara, domin tabbas fa sun fara yin gudun ceton ransu. Domin tabbas masu saurare, dama an bayyana cewa muddin sojojinmu na Najeriya suka hau kan ɗan ta'adda, to tabbas fa komai wato dai fa girman shi, komai wato dai haukarsa, sai ya nemi mafita. A halin yanzu dai kuma masu saurare, wasu rahotanni sun bayyana cewa dai su ma dai wannan yala wato dai 'yan ta'adda da ake wa laƙabi da Lakurawa, bayan da suka yi hare-haren nasu jihar nan dai ta Kebbi, kuma sannan tabbas suka samu nasarar hallaka mutane kimanin fa guda biyar. Al'amarin ga wato dai shine nan dalilin da ya sa wato dai suka to dai fa fusata jami'an sojojin ƙasar ta Najeriya, har wato dai fa aka fito wato dai Operation Lakurawa. Tabbas masu saurare, a halin yanzu sai mu gode Allah, domin tabbas masu saurare, a halin yanzu an fara nuna wato dai nuna wa wa'annan 'yan ta'adda na Lakurawa kan cewa ko da wasa fa ba za su iya ja da wato dai ƙasar tamu ta Najeriya ba. To masu saurare, duka duka nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yanzu, sai mu tara a cikin labaran namu na anjima domin kawo wasu har labaran. Masu saurare, amma fa kafin mu sallama ga kakannin rahotannin, kun ji cewa wato dai a fa dai jiya nan rundunar sojojin mu na Najeriya wato dai suka kai hari wa Lakurawa. Masu saurare, to mu huta lafiya, a sama dace, amin summa amin.